Wannan yana tambaya ne game da aikin mace, wato aikin gwamnati ko kuma aikin kamfani. Yana so ya san hukuncin Allah game da wannan. To asali Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓa wa mace ta zama a bar karramawa, a bar girmamawa, a bar hidimtawa, a karrama ta, a ainihin hidimta mata. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara dokokinsa da yadda za su ba wa mace kariya su kuma ba wa mace nutsuwa domin yin aikin da Allah subhanahu wata'ala ya halicce ta saboda shi bayan bautar Allah. Shi yasa ya zanto al'aslu, asali ga mace shi ne ta zauna a inda take, ta zauna a gidanta, gidan mahaifinta ko gidan mijinta ko gidan wanda yake kula da sha'aninta. Allah ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ku zauna a gidaddajinku. Saboda haka al'aslu tandane da mace alqarar shine ta zauna wuri guda, kar ta zanto mai yawace yawace. Saboda Ubangiji subhanahu wataala ya dora mata nauyin kula da abin da ta haifa, tun daga ɗaukan cikinsa har zuwa haihuwarsa har zuwa shayar da shi. To har yayi wayo, kulawar da uwa take ba wa ɗanta yafi yawa fiye da wanda uba zai bayar, wanda kuma haka ba zai yiwu ba idan ya zanto mai yawace yawace ce, ba za ta iya samun wannan damar ta ba wa ɗanta wannan kulawar ba. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya ɗora wa ɗa namiji kula da mace, sawa'un mahaifiyarsa ce, ƙanwarsa ce, matarsa ce, ‘yar uwarsa ce, cewa shine ke da nauyin alhakin kula da ita. Idan uba ne ya kula da ‘yarsa mace da cinta da shanta da suturarta da komai da rayuwarta take buƙata, aka ɗora masa yin alhakin wannan. Haka nan idan ba ta da uba, wanta namiji ko ɗan uwan mahaifinta wanda zai riƙe da ita, shi zai kula da ita, shi zai biya mata dukkan bukatunta. Idan ta yi aure kuma mijinta, Allah ya ɗora masa alhakin ya ciyar da ita, ya tufatar da ita, ya sabon mata kyakkyawan matsuguni da za ta zauna a ciki. Wannan nauyi ne da Allah subhanahu wataala ya ɗora wa mazaje akan matansu. Saboda haka haƙƙinta ne, ba alfarma bace yake mata. Yayin da miji ya ciyar da matarsa, ya tufatar da ita, ya suturtar da ita, ya biya mata kuɗin asibiti da dukkan wata buƙatar ta larura da za ta taso ya yi mata, to ba alfarma bace, haƙƙinta ne. Allah ne ya ce ya mata. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira 'alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ce mai wadata ya ciyar da iyalansa gwargwadon wadatarsa, wato ya yalwata musu kamar yadda Allah ya yalwata masa. Kada ya musu ruwa, kada ya musu mako. Haka nan wanda aka kuntata masa ma, Allah ya ce ya ciyar gwargwadon yadda Allah ya bashi, ba a ɗauke masa nauyin ciyarwa ba don yana cikin talauci. Allah ce gwargwadon ƙarfin da yake da shi, shi ma tilas ya siyar. Don haka masu yau mata huɗu ba ta shedan domin su raba su da wannan matsayi da Allah subhanahu wataala ya musu, su nuna musu cewa ke ma ki fito ki gogayya da ɗa namiji, ku yi kafaɗa da kafaɗa, ki zama kallabi tsakanin rauna. Wannan duk huɗu ba shedan ce, har ma su riƙa gaya mata ke ki zauna kullun sai an baki. To ba Allah ne ce ka bata ba? Ce Allah ne ce a bani, ba alfarma bace aka yi mun, haƙƙina ne nake karɓa. Ko kuma Allah laifi yayi da ya ce ta zauna a bata, adda zaki gaya mata cewa ke ki zauna kullun sai an baki. To ba Allah ne ce ta zauna din ba a bata? Shi ya ce wa qarna fi buyutikunna, ya ce li yunfiq zu sa'atin min sa'ati. Mun zo wani zamani da ake yi wa mata huɗu ba don komai ba sai don a fito da su daga gidaddajin su ƙarfi da yaji ta kowane hali. Mace tana zaune a gidanta, mijinta mai hali Yana taimaka ma wasu ba ita ba, amma sai ka ji tana ta rigima da shi sai ya bata ta tafi aiki. Saboda ka tawatsar masa da 'ya'ya, a bar su a hannun nani, ko ta riƙa kai su makota, ko ta kai wa iyayensa ko iyayenta, ita kuma ta tafi aiki. Ba a ce aiki mace ta aiki haramun ba ne, amma dole ne in ya zama akwai larurar da za ta sa ta yi aiki, ta sani cewa akwai sharuɗa. Sharaɗin farko shine abin da Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Kada ki fita cikin wata kama irin ta jahiliya, ki caɓa ado, ki kwalliya, ki sa wata sutura da ba za ta suturce miki jikinki ba, ki yafa gyale ko ki sa wasu matsatsin kaya. In kin yi haka kin yi shiga irin ta jahiliya da Allah ya ce kada ki kuskura ki yi idan har fita ta kama ki. Ta shiga cikin hijabi wanda zai suturce mata al'aurarta, zai rufe mata jikinta, ba zai bayyana wata sura ta jikinta ko wata gaba ba, ba zai jawo hankalin masu kallanta ba su yi sha'awarta. Wannan shine sharaɗin farko. Sharaɗi na biyu, ya zanto inda za ta je ba za ta yi cakuɗeɗeniya da maza ba. Allah ya haramta mace ta yi cakuɗeɗeniya da maza. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mace ta ainihin kaɗaita da namiji. Ya zama da inda za ta yi aiki, aiki ne da ba zai sa ta sai ta yi cakuɗeɗeniya ga kwankwasanta ga namiji ba, ta yadda za su riƙa sakin jiki suna hira kamar yadda miji da mata suke hira. Idan ta yi haka haramun take yi, domin babu babban abin da mace take ado da shi irin kunya da kame kai. Wannan shine mafi kyau kyan abu, kyan sutura a jikin mace, kunya. Macen da ta saba gogayya da maza, ta shiga cikinsu a yi hira, a ƙyalƙyale da dariya, takan rasa kunyar ta ne gaba ɗaya. Saboda haka in har larura za ta sa ta fita saboda babu mai kula da ita, ko wanda yake kula da ita ɗin ya shiga wani yanayin da ba zai iya riƙe ta ba, ko rashin lafiya ko wani abu makamancin wannan, ya zama da dole sai ta fita ita ta nemo wa 'ya'yansu, to ta sani cewa fitar ta ɗin nan dole ta kiyaye dokokin musulunci da ya shimfiɗa wa mace. Kada ta fita irin ta jahiliya, kada ta shiga inda aka hana ta ta shiga cikin maza. Ka duba kissar Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya zo ma'u Madiyan, wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan. Qala ma khatbukuma? Qalata la nusqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Lokacin da ya zo ruwan Madiyana, gurin da ake kawo dabbobi su sha ruwa a ebi ruwan sha, sai ya samu mazaje a gurin sun yi dafifi suna shayar da dabbobinsu, suna cika ababen nan, suna cika tulunansu. A gefe kuma sai ga wasu mata guda biyu sun koma gefe suna kada dabbobinsu. Wato sun ki shiga cikin mazan domin haramun ne mace ta shiga cikin maza. Wannan ba a shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai ba, har a shari'ar Annabi Musa, har da shari'ar annabawa da suka gabace shi. Saboda haka sai ya samu wasu mata guda biyu suna gefe suna kada dabbobinsu. Qala ma khatbukuma, ya ce ku ko menene labarin ku? Suka ce ai haka ba ma yadda mu shiga cikin waɗannan mazan har sai sun gama shayar da dabbobinsu sun bar gun, sannan mu je mu shayar da namu. Wannan ita ce ɗabi'ar mace kamammiya. Saboda haka ya je ya shayar musu da dabbobinsu. To ka duba lokacin da ɗaya daga cikinsu take gaya wa mahaifinta a cikin wannan aya, sai suke ce masa wa abuna shaykhun kabir, babanmu dattijo ne mai shekaru. Tun kafin ma ya tambaye ta ku kuwa ina mazanku suke, ki kuke fitowa da kanku, sai suka yi sauri suka bashi uzurinsu. Wato kamata ya a ce namiji ne ya zo ya yi wannan aikin ba ku ba mata.
To kafin ma ya tambaye su sai suka yi sauri suka gabatar da uzurinsu, suka ce wa abuna shaykhun kabir, babanmu ya tsufa tuko ba zai iya zuwa ba, mu kuma ne ƴaƴansa mata ne, ba wanda kuma zai taya mu. Amma kuma fitar da ta zama ta kama su, sai suka zama masu kame kansu. Allah ce waja'atu ihdahuma tamshi ala istihya, sai ga ɗaya daga cikin su ta dawo bayan sun ba wa mahaifinsu shawara cewa ya kamata ya ɗauke shi aiki saboda sun ga amanarsa, sun ga ƙarfinsa. To sai aiko ɗaya ta kirawo shi. Allah ce sai ta zo tamshi ala istihya, tana tafiya cike da kunya. Kaga Allah bai faɗi komai nata ba sai kunyarta, saboda ita ce matar da Allah zai zaɓa wa annabinsa. Don haka mafi tsadar abin da mace za ta kiyaye, wato za ta kiyaye a tare da shi ne kunya. To duk matar da ta saba wato shiga cikin maza ta yi hira da su, ta kyakyala dariya da su, wasu ma idan zaƙewar ta yi zaƙewar har tafawa suke. To wannan da wahala kaga cewa ta ci gaba da zama mai kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wata mace da za ta keɓanta da namiji face shedan ne na ukunsu, face na ukunsu ya zamo shedan. Saboda haka in har ya kama za ta fita dole sai ta nemi wani abu saboda rayuwarta ba za ta tafi sai da wannan, to ta sani cewa dokar Allah tana nan akanta, kuma Ubangiji subhanahu wataala da mala'ikun suna nan ana rubuta abin da take yi. Kar ta zaci cewa fitarta daga gidan mijinta shikenan tana da dama ta yi komai, ba ta da wannan sharuɗan da aka gindaya mata na ƴa mace yana nan akanta. Saboda haka ba haramun ba ne mace ta yi aiki idan akwai larura, amma al'aslu shine mace ta zauna ta kula da gida, ta kula da mijinta, ta kula da ƴaƴanta. Wannan shine karamarta, shine darajarta. Zamani ya zo da ake ziga su cewa su fito, saboda haka za ta fito ta bar ƴaƴanta, ta bar mijinta. Da yawa za ka samu gidajen da ake yawan rikici tsakanin miji da mata, za ka samu akwai wannan dalili. Miji bai gaza wa matarsa da komai ba, duk bukatunta na yau da gobe tana samu, har ma da wani canji da take sa aljihu, amma kuma ta hura masa wuta sai ta ce ta yi aiki saboda tana da certificate. To da zarar ya batta, to kuma daga lokacin sun fara takun saƙa da shi kenan, domin zai yi ta ganin abubuwan da ba zai ji daɗinsu ba. To shi kenan daga lokacin sai kaga gida yana rawa, in ba a yi sa'a ba lokacin ne za ka ga cewa gida ya rushe. To saboda haka garin neman gira an zo an rasa ido. Wasu za ka samu iyayen ne don masifa da bala'i za a zo neman auren yarsu sai su ce sai ta ambata ta yi aiki, da wannan sharaɗin za a ɗaura masa aure. Sai za a baka ita amma da sharaɗin za ta yi aiki. Wani ma ya riga ya sharɗanta wa ‘yar abinda duk take samu na albashi yana da nasa kasan a ciki, saboda zai ce mata ai ya kashe kuɗi akan karatunta, saboda haka za a rama wa kura aniyarta. A wasu ƙasashe na Larabawa mun sani akwai kes ɗin kes kasa-kasai na iyaye da suka hana 'ya'yansu mata aure saboda suna aiki, saboda in suka yi aure watakila abin da suke basu bayan sun ɗau albashi zai tsaya ko zai ragu. Wallahi akwai wanda Allah ya bashi 'ya'ya sun kai 9, duk 'yan mata, amma ya hana su aure saboda sun zama masa jari hujja. Duk ya samu musu aiki, yana kwance a gida, sun ɗauko albashi su juya gabansa, ya hana su aure. Akwai mazajen da suke cewa suna neman matar aure amma da sharaɗi ta zama mai aiki. Kai da kaji wannan kasan manufar. Ina son a samo min matar aure zan ƙara. Dama irin wannan in ka ji ƙarawa zai ba ta farko ba ce. Ta farko zai samu cikakkiyar matar aure, amma waccan ƙari ne, saboda haka yana buƙatar wani ƙari ne akan ƙari.
Zai ce yana son mai aiki. Wannan har a ƙasashen Laraba mun ga wannan. Za a ga mutane har buga suke a jarida, zai ƙara aure amma wacce take aiki. Zai ce yana son mu'allima, mai koyarwa, saboda in ta ɗau albashi to za su yi raba daidai. Zai yanka mata shi ma wani albashin a cikin albashinta, ce za ki ɗau nauyin kaza, za ki riƙa biyan kaza, za ki ɗauki kaza, za ki ɗauke min kaza. Saboda haka wannan duk fita ne daga tsarin da Allah subhanahu wataala ya wa 'ya'ya mata, wanda a nan ne gatansu yake. Su je su ga inda mata suke shan wahala, su ga kuma irin gatan da ya musu. Shi yasa a wani lokaci da Abu Zahra ya zo yana ba da labarin irin haƙoƙin mata a musulunci, lacca yake a Amerika. Abu Zahra kamar da aka ɗaya daga cikin manyan malamai ne na Azhar, ya zo yana faɗa wata shi take cewa in dai haka mata aka tsara musu rayuwarsu, ita ko daidai da rana ɗaya tana son ta samu irin wannan rayuwar, ta daidai da rana ɗaya ta ganta a zaune, a samu a kawo a bata ta ci ta sha ba tare da ta je nema ba. Rayuwar waɗancan da suke ƙoƙarin su farlanta mana ita, ka koma ka ga irin rayuwar da suke yi da mata. Uba da zarar yarsa ta kai shekara 17, 18, 17 ya watsar da ita kenan, ita ma ta watsar da shi. Ita za ta kula da kanta, ita za ta ci da kanta, ta sha da kanta, samo wa kanta abin da za ta yi kwalliya, ba ruwan shi da ita. Saboda haka ita wanda kuma zai biye makale mata, namijin da zai makale mata a matsayin boyfriend, to sai in ya ga tana da wani abu, tana aiki, ta yadda ba zai makale ma wadda za ta zama masa liability ba. Da haka dole tana so ba ta so ta je ta nemi aiki don ta samu boyfriend. In alaƙar ta yi tsawo ta yi tsawo a ce to za a yi aure, to wannan auren kuma kamar yadda suke cewa partnership ne. Saboda haka cuɗanni in cuɗe ka za mu yi. Da haka komai za a raba, kuɗin haya, kuɗin wuta, idan da yara kuɗin makarantarsu, kuɗin abinci, komai za a sa a fridge, to kowa sai ya ba da contribution. To haka aka ɗauki rayuwar mace. Ka gaya min yadda za ta yi ta zauna ba ta nemi aiki ba. Dole ne, babu yadda za a yi ta tashi ta zauna ba ta nemi aiki ba. Saboda haka su rayuwarsu mace ba ta da irin gatan da musulunci ya ce awa mace. Abin da ya kamata a yi shine a tashi tsaye wajen karantar da mutane su fahimci haƙoƙin mata a kansu, su ma matan a karantar da su haƙoƙin maza a kansu. Wannan shine gyaran da za a yi, ba gyaran gangar Abzinawa ba. Amma irin yadda ake fito da wasu mata waɗanda da ka gansu dai ka gansu, ana nuna su a talabijin suna wai su za su gaya muku yadda rayuwar iyali za ta kasance. Kullum kuma abin da suke ƙoƙarin dasawa shi ne suna so su nuna cewa zaman mace da miji zaman doya da manja ne, kake yadda da shi ba abin yadda ba ne, ki tsaya ki kaza ki kaza. Kun ga mazan nan, kun ga kullum magana kenan. Ba a nuna cewa akwai wata kyakkyawar alaƙa da Ubangiji subhanahu wataala ya so haɗawa tsakanin namiji da mace, sai dai a nuna cewa ke mace ki tashi ki wayo, kakki yadda a danne ki, kakki yadda mijin ke kaza. Kullum ƙoƙarin su kenan, abin da suke nuna kenan. Ba sa ƙoƙarin hura wutar su abin nan wutar soyayya a cikin gidaje, sai wutar kiyayya. Saboda haka abin da ya dace shine mu tashi mu karantar da mutane, mu gaya musu yadda musulunci ya tsara rayuwar aure, mu gaya musu haƙoƙin maza akan mata da haƙoƙin mata akan maza. A fahimci wannan. Barin wannan shine zai sa wani ya zalunci wani, ko shi ya zalunce ta ko ita ta zalunce shi. Amma tsarin da Allah ya musu shi shine tsarin da zai samu musu zaman lafiya. Amma in suka watsar da tsarin Allah, to babu wani tsarin da za su ɗauka kuma su zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Saboda haka ba a ce haramu ba ne mace ta fita aiki, amma ta sani cewa aikin ta larura ne. Sannan kuma in za ta fita ɗin, ta san cewa akwai sharuɗan fitar mace zuwa aiki kamar yadda take fita ko ina, za ta kiyaye wannan sharuɗan, to wannan babu komai, babu laifi.